Wasu zaman siya kai har ba su san rabuwa.
To, ina jin ki, ranki shi daɗe, ya kai?
So nake in baka haƙuri akan abin da na aikata. Don girman Allah ka yi haƙuri. Na san ban kyauta ba, ka yi haƙuri.
To, gaskiya dai Humaira, ni dole aka yi ma. Na so in ƙyale ki ki je ki zauna a gidanku har sai lokacin da na gama shan maganin psychiatric na samu sauƙi, sai ki dawo gida abinki.
Kaina ne kulle, ba za ka gane ba in idan mutum ya rufe komai ma zai iya aikatawa. Gaba ɗaya kaina ne kulle, amma na yi nadama wannan kalmar. Don Allah ka yi haƙuri. Kuma na san in na ci ta baka haƙuri, ka haƙura. Amma yanzu nake ka yi haƙuri, haƙurin daga ni Humaira a matsayina na ni Humaira nake baka haƙurin. Don girman Allah ka yi haƙuri, komai ya wuce.
To, ba matsala, amma dai ban ji daɗinsa ba. A ce kawai ina tare da ke, ke da zaki min shaida mai kyau. Kawai sai ki je ki riga cewa wai haka haka nake. Wai abin takaicin ma, na je wajen yarinyar nan ina shafa hanci, wai sai ce min ta yi, ina kana taɓa hancinka? Na ce mata sanyi ne bani so, ashe kallon mahaukaci kawai take yi.
Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ba zan sake wani abu mai kama da wannan ba.
Na yi. Haƙuri ke da buƙata? Na yi.
To ka saki ranka mana.
To da ina na haɗe raina, ina ran yake bari har ki gan shi a haɗe ki.
Ka yi haƙuri.
Idan ki ce in saki fuskata ko, to na saki. Na yi dariya. Shikenan?
Wallahi ka san dama na so hancin da kake fa ba na so. Kullum sai na ce ma ba na shi sa na ɗan yi amfani da.
Shi kika yi amfani da sosa hanci na da ke kika ce mata wai sanyi ne?
Ai. Ai saboda ba na so, so nake ka daina, maybe yanzu ka daina.
Wallahi na jima ban yi dariya wai ni ma kuma za ta kalla.
Ya haƙuri.
Ita kuma da ke shashasha ce kawai sai ta biye miki ta yadda. Ta riga min tambayoyi wanda bai da ka fi so, na ce ba sanyi ne ban so.
A saboda na fi son gari ta.
A yarinya na kawai ta riga kallo na haka haka. Ba damuwa.
Ya haƙuri.
A babu komai ai.
Ba zan ƙara ba Allah.
Saboda shashanci ita sai ki zauna, ita ba ta ga ina da mata ba, matar ta haƙura ta zauna ina mahaukaci.
Ai saboda matarka maybe ta fi son ka, ni ai na fi son ka shi yasa akan ita.
Ba shi kenan. Allah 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 ya taimaka.
Ka yi haƙuri.
Ba komai wallahi, ba matsala.
Ya wuce.
Ya wuce wallahi.
To, na gode.
Shi kenan?
Mm.
To kin san me zaki fara kawo min? Girki, yunwa nake ji.
A'a.
To ai gaskiya ne.
Yanzu zan kawo maka.
Kwana biyu in baka ci abincin gida ba ai dole ka shiga wani yanayi.
Wasu zaman siya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman siya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Wasu zaman siya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Agogona ne kai jama'a.
Masoyi, ka bar agogonka a ciki.
Na? Wallahi shi nake ta nema fa. A ina kika samu?
A toilet fa ka bar shi da ka shiga alwala.
Au, ɗazu. Wallahi na manta. Wallahi shi nake ta nema tun ɗazu, na neme shi ciki da waje na rasa.
Masoyi, maganar shagon nan da na ma magana sai ka ce za ka kira wa.
Wallahi wadda aka bani lambarsa Kirawo na kira shi ya fi bila adadin bai daga ba. Shi kuma wancan duk shagunan da ya kawo kin ce baki san irin su sun yi ƙanana. Kin fi so a plaza.
Ya.
To amma ya bani namban wani Rilwanu, ya ce shi duk na titin Zuro ɗin nan duk shago da is empty in aka same shi shi ya sani. Yana nan Hausawa, so tunda hanyar wucewa ce ya ce na tsaya zan tsaya in tambayi shi Rilwanu sai in karɓi mu yi magana da shi. Na ki kira shi bai daga ba.
Dan Allah. Dan Allah.
Kar ki damu, ba zai wuce ba insha Allah. Za a samu miki shago.
You ask about sai ka.
Okay.
Shiririta ta mantewa duk wanda ta turo min ba su min kyau.
To ba damuwa dai, bari zan wannan. Na mata mai kuma glass ɗina mana. Mai kuma glass ɗina Allah ya sauri. Yi sauri ma, yi sauri ma masoyiya. Yawwa, to yanzu ko ke fa. Bismillah, to mu sai Allah ya mana dawo.
Dan Allah kar ka.
A ba zan manta ba fa, zan tsaya a wajen sa insha Allah.
Sai ka dawo.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Yanzu Humaira, kuɗi har miliyan 30 kika ɗauka kika bashi. Da raina ina raye saboda shashanki. Ba za ma ki kira ni bai shawara ba. Wato saboda kuɗinki ne ko?
Momi, ba haka ba ne ba fa, kin ga san yana kan yin gini. To kwantena ɗin kayansa ba su ƙarasu ba, sai ce to in ara mishi kuɗin ya ƙarasa ginin. In ya ƙarasa ginin sai daga baya sai ya dawo min da kuɗina. Momi, gaba ɗaya fa amfanin mu ne ni da shi. Ne shi yasa na bashi.
Ina nan da raina ban mutu ba Humaira. Eh? Kan ki manta fa sati 2 da suka wuce fa kika kira ni. Kika ce har yanzu yana kan bakarsa fa zai ƙaro miki kishiya. Ko kin manta?
Momi, ban manta ba, kuma kin manta na kira ki ne na gaya miki an fa fasa magana ƙaran auren nan, kuma na bashi kuɗin ne tun da daɗewa ma, tun kafin magana auren ne, kuma an fasa.
Har yanzu da sauranki. Har yanzu baki da cikakken hankali da wayo Humaira. Ashe baki san namiji ba ke. Miliyan 30 dumus. Ai kwa dole ya ƙaro miki kishiya. Kuma bari in gaya miki ba wai ta Najeriya ba. Irin larabawan nan masu gashi har gadon baya. Ita zai ƙaro miki faratas.
Momi, ya kike min baki dan Allah dan Annabi, kin san bakin uwa akan ɗanta, kuma kina min baki in ya zo ya auro balarabiyar ba.
To amma ki sani Humaira, wannan ɓannar da kika yi dole sai na gyara ta. Ba jikalla na je ke kuka a cikin ɗaki ba kuwa?
Ai Sadiya tana ciki.
A ya kamata ki tashi ki je ki duba shi da kanki. To, daga nan ki dafo min shayi ki kawo min.
Momi, zancen nan fa ya wuce.
Ka ji min ɗan nan da rashin hankali. Kai.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Na'am.
Ina wuni?
Lafiya kalau.
Ba zata kawai shikenan sai ba kuma sanar da ni kin zo ba.
Ita ma ba zata na yi mata.
Allah sarki, Allah sarki. To ya hanya?
Lafiya kalau.
Ya mutanen gida?
Duk suna nan kalau.
To momi, na ce oh, da aikin sanar da mu zaki zo, kin ga da ba sai kin sha wahala ba, da na je airport na jira kin sauko sai in taho da ke gida.
Kaga kakka damu kanka. Ƙawata ce za ta aurar da yarta. To sai suka je sayayya Lagos. To shine sai muka taho tare.
Allah
Sun ce ma in zauna a gidansu. Sai na ce musu a'a. Kar su damu ma ni gidan 'ya'yana zan zo in zauna.
Allah sarki.
Kuma su suka ɗauko ni ma daga airport.
Allah sarki. To ya aikin gida?
Alhamdulillah. Kar ka damu kanka.
To masha Allah. Masha Allah, ya gaji hanya mu.
Ba gajiya.
Ya Lagos kuma, ya mutanen gida?
Lafiya kalau alhamdulillah.
To masha, ya aiki kuma?
Aiki alhamdulillah.
To Allah Ubangiji ya taimaka. To bari in shiga, tana ina ita kuma ki ta gidan, kin same ta gida?
Amin, amin. Tana ciki. Yaro ne ke kuka shine ta shiga.
Oh, to bari in shiga ni ma in same su. Eh, in canza kaya sai in zo kuma mu yi mu gaisa sosai.
To, shi kenan ba.
Sanda da.
To yawwa yawwa.
Wannan gurin yayi. Hello? Ƙawata, ke gurin nan yayi kyau. Yanzu nan na gani a wasu ba ci barin haƙunki aiki. Yayi, ina ga miki yayi, na ma kama wannan ya an ma gama. So nake ki ga mun ina ne location ɗin ma. Ba matsala, ina ne? Nan Alhamsat ɗin kike ce mun wai kai ya mun nisa. Lafiya lau yayi, ai na ma kama. Kawai ki magana da su yanda kuka kira ni ki gaya mun dan Allah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Masoyi.
Ha?
Na dawo?
Na dawo. Kai.
Kai jama'a masoyi, yanzu na gama waya dai.
Kin min laifi.
Na shiga.
Kawai ina faɗowa gida sai na ga momi.
Momi.
Na ji gaba na yi zip, na ce ah, to ba a shaida ba a faɗa min ba.
Ka san Allah yadda ka ganta haka na ganta. Ni ba surprising na ni fa ina zuwa ta ce wallahi ban san za ta zo ba.
Na yadda. To amma me yasa ba za ki kira ni a waya ki ce masoyi, momi ta zo, at least ko dan wani abin raɗan mata in shigo da shi.
To da kai kuma yaushe ka fita kawai sai na saka ka dawo gida. Gaba shi yanzu ka da ka same ta ba. Me ya ka kawo lafiya lau.
Ta ce min ba zaton ta yi miki, amma I thought tunda ta zo din ta shigo sai ki sanar da ni.
To ka yi haƙuri.
Ya an kai?
Da zina ke waya. An samu shago.
To me fa? Au haba an samu?
A wannan Alhamsar bari nuna maka.
Alhamsat, Alhamsat, Alhamsat.
Alhamsar zuwa nan ofis ɗin Shoprite.
Oh.
Ka gan shi?
Ah.
A ta turo min ta wasa.
Oh, yayi kyau.
Kalli fa.
Yayi kyau, yayi kyau sosai. Kuma to wannan double shop ne kenan.
Yi mana, baka gani ba, kalli cikin shi mana, kalli faɗin ciki.
Gaskiya yayi kyau kuma yana da view.
Aha.
At least ba sai an sha wahala ba ta gaban wannan aka zo za.
Ai shi sa na ce na kama. Na ma kama na gama.
Eh, yayi yayi. To yanzu yaushe za ka tura musu kuɗin?
Na ce ta yi magana da su. Yanda aka ce ta ce yanzu na ai in na dinga damunta.
To yayi, abu ne mai kyau. Ah, bari in tashi in ɗan watsa ruwa, na gaji wallahi.
Sorry, sorry.
Ah, sai kuma me?
Yayi.
Abinci da Allah.
An gama.
Da Allah abinci it should be ready. Bari in wannan in shiga in wannan ɗinsu. In fito, ina yaron nan ne?
Yanzu da ba Sadiya, ai shine ma ya shigo da mai ɗaki fa ina gurin mummy ɗin na ci kukan sana shigo.
A kuka yake?
Yi mana, Sadiya ta zo ta ɗauke shi.
To yayi, bari in ɗan watsa ko?
Bari mu yi ma ƙoƙarin ka abinci ko?
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure.
Humaira ta gaya min kana gini ko?
Eh wallahi.
To masha Allah. Allah ya sa a gama lafiya, na yi farin ciki.
Na biyar ai ginin ma an kusa yanzu, finishing ake yi in Allah ya yarda.
To masha Allah, na yi murna sosai. Sannan ta gaya min ta baka kuɗi miliyan 30 ko?
Eh ƙwarai da gaske, a kuɗin filinta na gado aka sai da filin irin service ɗin MTN ɗin na san ta miki bayani. So bayan an sai da filin sai aka ce za a tura kuɗi. So sai suka tura naira miliyan, ina jin abin da dai ni na san ya shigo account ɗina, sun tura kusan miliyan 40 da wani abu. To ta yi ɗan kyaututtuka da wasu kuɗin, miliyan 37 ko da takwas ya rage, sai ta ce za ta ɗauki miliyan 8 na sama, miliyan 30 kuma tana da buƙatar in ajiye a gurina, in ajiye mata. To sai na ga to tunda ajiya ce, na ce mata babu abin da ta yi, ta ce babu. To kuma ni akwai kayana da na yi oda, an ɗan bani kwangilar wannan estate da sabon gwamnan nan yake ginawa, ya bani kwangilar, an bani kwangilar kawo ƙofofi. To na odarin ƙofofin daga Turkiya sun zo, ina ƙoƙarin clearing a wajen custom. Sai na ce mata to ta ban aron miliyan 30 ɗin, idan na ƙarasa gini na, tunda babu abin da ta yi da shi na account ɗina, in ya so idan kayana suka zo na ba wasu muka clearing aka bani balance ɗin kuɗin kwangilar da ne na kawo ƙofofin, sai in dawo mata da naira ta miliyan 30.
To ta yi ƙoƙari sosai. Don gaskiya ko ni da nake tsohuwa ba zan iya ɗaukan kuɗi har miliyan 30 in ba wa namiji ba. To don Allah a riƙe amana. Kaga yadda ta sa ta ɗauki wannan kuɗi ta baka. To don Allah a riƙe amana.
Insha Allah ina yaba mata sosai kuma za a riƙe amana da yadda Allah mu.
To masha Allah, amma ka san ta yi ƙoƙari ko?
Ta yi sosai ma, ina yaba mata.
To akwai magana da nake so mu yi, amma na fi so sai tana nan. Sai mu yi magana gaba ɗaya.
In kira ta kenan?
Eh, a kira ta.
To shi bari in kira ta.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Sannu, yawwa, sannu da huta.
Yawwa, sannu. To abin da ya sa na ce mu zauna a yi magana, amma don Allah Suleiman, wannan magana da nake so in yi, kar ka ɗauke shi a matsayin titsiye ko kuma rashin yadda. Ina so mu yi magana ne akan yadda tsarin addinin Musulunci ya tsara. Idan Allah kar ka ɗauki abin da zafi.
Wallahi momi, ki faɗi duk abin da za ki faɗa, ai uwa ce ki. Kuma menene ina nan ina sauraro, ba abin da zai faru wallahi.
Yawwa, so nake a rubuta takarda. Ka san ko a addini ma, addini ya yarda da shaida. Saboda halin rayuwa. Kana iya yanke jiki ka faɗi. Ko ba haka ba? Kaga ‘yan uwanka ba su da gadonta, amma ita tana da gadonka. Saboda halin rayuwa. Allah ne dai ya san gawa fari. To shi yasa nake so a rubuta takarda, a rubuta shaida. Don ko addini ya yarda da shaida. Amma don Allah kada rai ya ɓaci. Don na san amincewa ne da yarda da juna da amana ya sa ta baka wannan kuɗin, amma don Allah kada rai ya ɓaci.
Momi, dan Allah dan Annabi abun maganin nan wani irin shaida kin sani na sani shi ma ya sani kuma inna ma ta sani wani irin shaida za a rubuta.
A'a, ba daidai ba ne masoyiya. Ai abin da nafsin Ƙur'ani ya kawo bai kamata kana musulmi ma ka ce a'a ba. Abin da momi ta faɗi shine abin da Ubangiji ya yi umarni da a yi. Ubangiji ya ce duk sanda za ku yi harkar kasuwanci ko sana'a ko wani ba da bashi dawa, ku yi rubutu saboda rubutu ya zame muku shaida. Tunda Allah ko ya faɗi haka, an wuce magana. Momi ta yi mana, ta nushe mu abu ne mai kyau wannan lokacin. Kuma momi Allah ya saka da alkhairi. Wannan abin da kika yi abin da shari'a ya ce a yi ne. Na gode da kika tunatar da ni abin da na so in manta. A doka ma bai kamata in kai ga na karɓi kuɗinta ba tare da mun yi yarjejeniya na alkawarin zan dawo mata da shi tunda ba kyauta ta ban ba. Insha Allahu bi kudrati za a yi haka. Zan je za a yi rubutu, za ki sa hannu, inna za ta sa hannu, zan samu wanta gali ya sa hannu, zan samu ɗaya daga cikin kawunnena ni ma ya sa hannu. Don ya zama shaida idan har duk lokacin da kowane abu ya faru na kaddara ba a fata, amma duk abin da ya faru akwai shaidar da zai nuna wa duniya akan tana bi na bashi, kuma a cire shi nauyi ne da aka sauke. Na gode momi, kuma in Allah ya yarda za a yi ƙoƙari a kiyaye haka. Allah ya saka da alkhairi.
Da Allah kada rai ya ɓaci.
Alkhairi. Wallahi ban ji komai ba momi, babu komai. Eh, daidai kika faɗi, wannan shari'a kika faɗi. A ni momi zan je in yi sallah. Eh, na ji an kira sallah, bari in je masallaci in dawo. Allah ya saka da alkhairi.
To shikenan.
Gaskiya momi abin da kika yi baki kyauta min ba wallahi gaba ɗaya na ji kunya abin da kika aikata. Irin wannan ai sai ki ce min ga abin da ake sai ki kira ki zaunar da shi ki ga masa. Yana mijina dan na ɗauki kuɗi na bashi ni kaina ma aka bashi ni bare kuɗi kuma kawai ki zo kina ta ni sai a rubuta takarda.
Ka ji min yarinya kai. Wallahi ke Humaira har yanzu baki da wayo. Ai na masa haka ne buɗe ido ne masa. Kin gane dan ya san cewa mun san akwai kuɗin ki a hannunsa. Kin ga batun ƙara aure.
Ni dai ban ji daɗi ba.
Ai na buɗe masa ido ne haka. Ko kin manta batun ƙara aure?
Momi ni dai gaskiya baki kyauta ba.
Dan ya san cewa ana bin sa bashi wawuya.
Wallahi baki kyauta ba.
To ai sai ki.
Ban san da idan yanzu zan je in kalle shi ba. Wai takarda.
To ai sai ki.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure.
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.